Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa maza da mata, yara da manya. Ina son ɗan yi wani ƙaramin bayani ne wanda nake so in tunatar da yan uwana masu sha'awar wannan harkar da muke ciki. Ana turo min saƙonni da yawa akan ana so a shiga fim, maza da mata. Saƙonnin suna da yawa, mutanen kuma suna da yawa wanda suke buƙatar in saka su a fim. Ba ma ni kaɗai ba, a cikin masana'antar ana zuwa wurin mutane da yawa. So ina so in ba ku shawara ne a masu sha'awar wannan harkar. Ina so ku sani cewa fa ba mai yi sai Allah, sannan kuma ba a bodi da sanyin jiki, in ji Bahaushe. Don haka kada ka tsaya jiran wani ko wata ya saka ka a fim. Wato idan ka tsaya jira, to za ka tsufa ko kuma ka wahala, kuma baka samu komai ba, kuma baka zama komai ba. Dama abu na farko shine addu'a. Ni da kuka ganni a matsayina na Adam A Zango, idan na tsaya na yi muku bayani, mutanen da suka san garin da na fito ma, ƙauyen ƙauye, yau ba mu da yawa ma a garin. Yau gashi Allah ya ɗaukaka ni, na zama wani abu a ƙasar ma. So kai ma za ka iya zama haka, ke ma za ki iya zama haka, amma hanyar da za ku bi shine, ni kun ga lokacin da na zo Kano, daga gidan da nake zama Fage zuwa inda nake aiki kusan tafiyan kilomita zai kai 10 sha wani abu, kuma kullum da kafa nake zuwa, da kafa nake dawowa. Sannan a wannan lokacin mutanen da suke taimako na, haka zan je ban ci abinci ban dawo gida ban ci abinci ba. So abin da akwai wahala lokacin da ake farawa, amma ka daure, ka yi haƙuri, hustle, hustle hard, za ka ga cewa ka yi making. A lokacin irin su Suleiman Sa'id, Salisu Ma'azu, Maryam Mashahama, Hawa MD, Hajin Fafa da dai shauransu, a wannan lokacin sai sun aike ni, na je na siyo abinci na dawo, ko a rage min abincin ko a bani canjin, nima in je in ci abinci. Ibrahim Danko da shauransu. So amma a lokacin ban yi fushi ba, na ci gaba da hustling, kuma a haka nake koyan kiɗa, nake koyan kiɗa har na iya kiɗa. So daga na iya kiɗan kuma aka ɗauke ni aiki a Solfa Studio nan Quality. A nan na fara yin aiki ma a biya ni kuɗi. So still ina yi, sai na zama a nan na haɗu da mawaƙa da yawa: Sadi Sidi Sharifai, Yakubu Muhammad, Musbahu Ahmad, Mudassir Kasim, Abakar Sana da Muna Gudu, suna dai da yawa waɗanda Allah ya haɗa da su a lokacin, kuma ba sa iya zuwa gurin kowa su yi aiki idan ba ni ba. Allah ya ɗauka kana a wannan lokacin ta fannin kiɗa. Still kar ku manta fa, ina nan ba a san fuskata ba, sunana kawai a lokacin aka sani, tunda fina-finai manya da yawa za ku ga sunana kiɗa Adam A Zango. Ban tsaya fa wani ya taimake ni ba, kar ku manta. Ina ta yi, ina ta yi. A lokacin Lenscom ma da nake lokacin ma an ma rufe ta, babu ita. Sai aka waye gari aka ɗauke ni aiki a wani wurin. Ban gama iya kiɗa ba ma na je Solfa, amma a Solfa na gama iya kiɗa kuma, sannan kuma ake biya na. So da na tsaya na ce lallai sai na wani ya sa na a fim, saboda fim ɗin ya shigo da ni harkar. Amma kuma duk inda na je babu wanda sai na yi yaro ba zan iya ba, ba a yarda da cewa zan iya ba ko wani abu. Kowa kawai sai dai ce a ba damuwa, lokaci kaza. To haka za a yi ta muku. Don haka ka dage. A lokacin da ka fara, za a ce maka mahaukaci, za a ce maka wawa, za a ce maka mara aikin yi, za a riƙa maka dariya a unguwarku, a makarantarku za a riƙa maka dariya. A cikin fim ɗin ma da kake dan zuwa kana bin mutane, mutane suka ce maka baka da aikin yi, mahaukaci. So idan ka haƙura, wata rana wannan haukan da rashin aikin yin da mai shi zai zama da kai wani abu a duniya. Za ka mallaki gida, za ka mallaki mota, za ka yi aure, za ka sami 'ya'ya, za ka taimaki wasu ma a cikin wannan abin da da ake maka dariya. Don haka kada dariya mutane ya sa ka gwiwanka ya sanyi. Ba wani abu yasa nake faɗa muku haka ba, ina faɗa muku haka ne saboda na ga da yawa jira kuke yi a kira ku ko kuma ku tura text za ku yi fim ko waƙa a saka ku a ciki. Wallahi idan ba ku tashi tsaye ba, wallahi babu mai kula ku. Saboda ka ɗauke ni yanzu in ce okay, ka turo text na ɗauke ka, wani ya tura ɗauke su, na ɗauke shi, gobe wani zai turo, jibi wani zai turo, gata wani zai turo, citta wani zai turo, sama da mutum 100 za su turo. Ya za ka yi? Kai ba gwamnati ba. Harkar tamu kuma gwamnati ma bata ma sa mana hannu a cikin, ballantana mu ce eh, ai akwai taimakon gwamnati, za mu iya taimakon ku. No, hustling ne kawai zalla. In kai bacci za ka ga bacci. Don haka haƙuri Addu'a, kyautatawa, saka zuciyanka a cikin abu, girmama na gaba da kai, shine zai baka daman da zaka samu wuri a cikin masana'antar. Sannan kuma ko ni da kuka gani, har yanzu ina yin abu a zage ni, har yanzu ina yin abu a cewa mahaukaci. So idan dai har yanzu yanzu zai ɓaci da an faɗa min haka, tun da me yasa ne haƙuri? So kada ka yadda wani ya ce maka cewa wai ba za ka iya ba, ko ya kana yin abu, kana unguwanku, ka fito waje kana waƙa, kana rapping ko kana yin waƙa, a riƙa maka dariya, banza, kaza da kaza, ba za ka iya ba. Kar ka biye masa, shi ne ba zai iya ba. Wanda ba zai iya ba, shi ba zai iya ba. Sannan babu wani abu a duniya wanda za ka saka ranka a ciki ka ce ba za ka iya shi. Wallahi abin da na sani shine sai dai idan ba ka yi ra'ayi ba. Kuma in shi idan wancan ba zai iya ba, kai za ka iya. Sannan abin da yake ma watakila kasuwanci yake, zaka a wannan gurin da kake, bayan ka iya ka samu kuɗi, za ka iya zuwa kai joining business ɗinsa. Ita baiwa Allah ke ba da shi, ba ilimi ke ba da baiwa ba, ba wani ne yake ɗaukan nauyinka ka samu baiwa ba. No, baiwa a jikinka take, kana farawa sai ta bayyana, kuma ba mai iya kwacewa. Da haka kar ku yadda, kar ku mai da hankali akan mutanen da su riƙa zagin ku, mutanen da su riƙa da ina biyo mutane sosai, saboda farko farkon gaskiya da yake kun san magana ta gaskiya, babu social media lokacin ni da na fara harka, ba waya ma. Amma hankali a hankali waya ta fito, a hankali social media, sai da social media nan ya yi yawa a hannun mutane da yawa, sannan na gane cewa eh, ina da makiya. Amma da har ga Allah gani nake kawai ko ina ni masoyana ne, ba da wata matsala. Kuma still ba mu da yawa. Sannan still yanzu da muka zo muka yi yawa a cikin masana'antar, still sai zama na cewa wancan na jin haushin ka, wancan na jin haushin ka, wancan na ƙaunar ka, wancan na ƙaunar ka, wancan zai kushe ka, wancan na yaban ka, wancan ka, duk yanzu na sassan su. Kuma sai da na dawo ina yi kamar wanda bai san me yake yi ba. Wannan ya taba ni in kula shi, wancan ya taba ni in kula shi, wancan ya taba ni in kula shi. Amma daga baya fa sai ya zama na cewa makiya, magana ta gaskiya, makiya na su suka mai da ni jarumi, saboda abubuwan da ban sani ba ɓangaren kiyayya suna da yawa. Amma da suka zo suna ta yi, abin na damuna, bana bacci, damuwa da ta yi yawa, sai ya zama na cewa kai, zan bar harkar nan, zan yi kaza, zan yi kaza. So da ba su nuna ƙiyayyansu ba, da ba su takura ni ba, har ba zan zo in koya juriya in zama jarumi da jajirtacce ba, ba tare da in sun faɗa yau sai dai in yi dariya. Duk abin da mutum zai rubuta kawai dai in kalla in yi dariya, wanda da kulawa nake yi. Don haka ina yi muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa ku ma ku zama fiye da duk wani jarumi ma da yake cikin masana'antar. Ubangiji Allah ya ɗauka ka ku fiye da shi. Mu kuma da muke ciki, Allah ya ba mu ikon taimakawa daidai gwargwadon waɗanda za mu iya taimakawa. Abu na ƙarshe shine, a yanzu a cikin arewacin Najeriya akwai mutanen da ba a taɓa saka su a cikin fim ba, amma suna yin nasu da kansu, suna samun kuɗi. Ku dariya ake musu unguwansu da na san su, ga sanan da yawa. Amma yau suna da subscribers a cikin YouTube. YouTube kawai duk wata akwai mai ɗaukan miliyan 1, akwai mai ɗaukan 800, mai ɗaukan 500, akwai mai ɗaukan 200. Kai, akwai wanda ba su da alaƙa da ɗan fim ko ɗaya, ba su ma sanya ake yi ba, amma sun buɗe account suna cin abinci da 'yan fim. A da kenan waɗannan masu wanda ba 'yan fim ba suke ci, saboda ɗan fim bai damu da wani YouTube ba. Amma yanzu da kowa ya gano cewa ana samun wani ba YouTube, kowa ya je ya nemi right ɗinsa, an cire masa fim ɗinsa, ya sa account ɗinsa. Amma akwai wanda su da kansu suke fita su je su yi shooting ɗinsu da kansu a unguwarsu, ana masa dariya. Amma yau fa wasu sun mallaki mota, wasu suna da rufin asiri, wasu ma sana'an da suke yi da sun daina, sun dawo kawai iyakaci su shooting ɗin comedy ko su shooting ɗin wani abu dai, su je saka YouTube su samu rufin asiri. Sannan akwai waɗanda ma ba comedy suke yi ba, labarai suke samu kawai su je su yi, su ɗauko labarai abin da ya shafi siyasa ko fim ko wani abu dai wanda za su yi amfani da muryarsu su saka, kuma mutane su saurara ko su karanta, kuma su samu kuɗi.
So there's no need ka tsaya jiran cewa wani sai ya yi maka. Hustle, my brother, hustle.
Ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.